Malam Garba, abin da ya sa na ce ina son mu sadu shine wata shawara ce nake son gaya ma ita, wacce na daɗe ina tunaninta.
Na'am.
Ina so ne mu ƙulla wani zumunci akan wanda muke mai ƙarfi.
Na'am.
Nake son yaron wajena ya ne ka bashi yarinyar wajenka. Ya zama cewar ya aure ta.
Na'am.
Don mu da ƙulla zumuncin da yake tsakaninmu da ni da kai.
Gaskiya ne.
Shi ne ce ina son in ganka don in gaya maka wannan bayanin.
Na'am.
Kuma Allah ya sa gashi ne ma bayanin da yake.
To, banda abu malam Labaran, wannan ai ba wani abu ne ba sai ka kira ni ba. Ai abin da yake mallaki na ai naka ne. Ani da kai ai an zama ɗaya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda amintaka ta kai ta wuce, ta zama yan uwantaka, ta wuce amintaka. Saboda haka duk abin da ka shirya akan wannan ni ba ni da wani matsala, ban da ja. Ka shirya duk abin da ka ga ya dace kawai a yi abin nan, kuma aka yi haka ai ka ga da kullum danƙon zumunta tsakanina da kai. Na kuma ji daɗin wannan abin da kai, dan gaskiya ban taɓa zaton ma hakan za ta yi ba. Dama ina tunanin ya za a yi, ya za a yi. To kai da ka riga ni, kawai riga ni kai. Na kuma ji daɗi. Babu komai wallahi, duk abin da aka yi Allah ya sa kan shi ya faɗi.
Amin.
A ba komai ni wannan. Na gode ni ma.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
Kuma ina buƙatar ka bani lokacin da zan ga yaron.
Na'am.
Don ya zo ya sadu da ita, su sadu su fuskanci junansu.
Turo shi koyaushe ne.
To shi To insha Allah.
Ko gobe ka turo shi. Ko an jima nan ka turan shi.
Goben zan turo shi.
Ba matsala.
To alhamdulillah.
Eh, duk daidai ne.
Na gode.
Na gode ne ma. Madalla.
Allah ya sa. Dama ina son ganin ka san dai 'yar gidan Malam Garba Fati. To shi ne muka zo na muka yi shawara da ubanta akan matsayin maƙullar aure tsakanin 'yarsa da kai, kuma ku fuskanci juna. Ka gane ko? Saboda shi ne zai ƙara danƙon zumunci tsakanina da ni da shi. Kuma yarinyar nan yarinya ce wacce ya zamanto cewa natsatsiya, tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, kuma tana da kama kai, kuma ba ruwanta da irin wa'annan ƙawayen marasa ɗa'a. Sabida haka kai ma ka yi karatu ka gama, kuma yanzu kana ɗan zuwa kasuwa ne, kana ɗan harkokinka. To shi yasa na ga cewa ya dace in maka aure, kuma in haɗa ka da wannan yarinya. Na nema a wajensa, kuma ya ansa ya kuma yadda akan za a yi wannan al'amari. Kai kawai ake jira ka je ka samu lokaci ka je ko gobe ne. Na gaya masa za ka zo don ta ganka ka ganta, ku fuskanci juna. Idan komai ya dai haka haka Allah muke buƙata yi, ya zama kun haɗa kanku kun zauna an yi auren nan. Ka gane ko Sani? Gobe in Allah ya kai mu ka je, na gaya masa cewa za ka zo, sai a turo ma ita sai ya ganta.
Ni ma na so ma magana a kan ta kwanaki, to kuma dai na
A ba komai.
Ga saƙon ko shiga da
Eh, ba komai, shiga da shi. Ka kinkirna fa. Allah ya albarka.
Na san dai bai wuce maganar Fatima ba ko? To, a ɗan Ladi mun riga mun yi magana da babanka. Duk wani shirye-shirye da za a yi mun riga mun shirya yadda ya kamata a yi. Amma shi ka san sha'ani na 'ya'yan zamani, ba ku fiye ku ce da an ba ku mace ba shikenan ku zo ku ganta a ɗaki. A kamar yadda mu da can mu haka aka yi mana. Ba ma na nan dan ni na yi tafiya ma na ba ma na ƙasa. Sai da wani aka ce ga mata nan an mutu, saboda mu tarbiyya irin tamu da irin biyayya irin tamu ta mutanen da, baka isa ka ce a'a ba ta yi ba, ko ba ta yi ba ba za ka faɗa ba, sai dai ku zauna da saboda biyayya iyaye. To ku ɗin ma haka ya kamata mu zama na kun kasance. To balantana ita wannan yarinyar Fatima, kaga yar uwa ce a wajen ka, tunda da mahaifinka da ni uwa ɗaya uba ɗaya, saboda kaga abu ya wuce wasa. A sha'ani ne na aure, sannan sai kun yi haƙuri, tunda zama ne zai kama ku, ba wai na zama na yau ƙara ba, a zama ne za ku yi shi na dindindin daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka ka yi haƙuri, Yar uwarka ce, kuma ita za ka zauna ita daga nan har illa masha Allah, ba mu san lokacin da za ku rabu, wataƙila har iya tsawon rayuwar. To, abin da nake so da kai a sha'ani na duk wani abu babu ƙarya a ciki, duk abin da ka san za ka iya yi daidai gwargwadon ka yi, gida ne, ba sai ka tsawwala kanka ba, ka ji ko? Saboda haka sai dai mu fatan Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya, kuma ƙara danƙon zumunta tsakanin mu. Wannan shi ne kawai. To ka ce mun gama magana da kai, kuma zan je in same shi duk abin da ake ciki, inda wata matsala to za mu ci, in ba matsala shi kenan za a ci gaba da harkar biki, ba matsala. Ka gaishe shi. Saboda haka ka yi haƙuri kuma ka yi wannan niyya tare da kai. Yawwa, shi aure kuma sai dai ka yi haƙuri. Duk wani kai kawo da ake na sha'anin mata da maza abu ne da za a yi haƙuri a kai. Ina fatan ka gane. Wannan ba damuwa, ka ce ka zo kuma zan same shi mu sake magana da shi. Ba matsala. Ka gaishe shi.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Ya jin daɗin ki?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma kwana biyu kin ji ni shiru.
Wallahi kwana biyu na ji ka shiru. Lafiya?
To, Anisa, lafiya ba lafiya ba. Kin san ni har kullum mata kuna ba ni tsoro kuma ina ƙara jin tsoron ku. Saboda kin san an ce in ka je gari ka ga kowa da jela, to kai ma sai ka nemi tsumma, kai ma sai ka ɗaura, kai ma sai ka tashi a ɗan garin. Wato gaskiya Anisa, in na ce ba na son ki ne miki ƙarya. To amma kuma abu ɗaya nake jin tsoro zuwa biyu. Idan na tuna irin ƙaunar da nake miki, sai dai a hankali kawai.
Me ya faru kuma, me kake ji? To ai kuma baka sani ba, ba a tare an zama ɗaya ba, ka ganin yatsun hannunka ma? Kowanne wani ya fi wani, ai ba taro aka yi aka zama ɗaya ba. Ni ba haka nake ba, ni ba na daga cikinsu. Ni gaskiya ba haka nake ba.
To, gaskiya ne, amma to haka ne, tunda kika sa Allah kin gama magana. Kuma shi Allah ya fi ƙarfin komai, kuma Allah ya fi ƙarfin wasa. Kuma mu dukkan duk komai namu da wani kukanmu shi muke kaiwa.
Haka ne.
Yawwa, dama maganar da nake so in miki, na gaya miki ina son in turo. To amma kuma har yanzu kin ƙi ki tsaya, in na ce miki zan turo sai ki ce min in jira, waye baya nan, waye zai dawo, kaza waye waye.
A'a, ni ba haka nake ba, ko gobe ka shirya ina maraba.
To ba matsala Anisa.
To shi kenan.
Insha Allah zan yi ƙoƙari zan turo, za a yi magana.
To shi kenan.
Hmm? To, ba ki min abin ba. Hmm?
To ga shi na ma.
Kin san ai da an magana ki ce gashi na ma. Hmm?
Eh mana.
To shi kenan, ni kuma na gode.
To ni ma na gode.
To, za ki shiga gida? To, sai ki shiga ina kallon ki.
Zan tafi. To shi kenan.
Dan kan na je ma ina tafiya wani ya zo. Dan an gaya min.
A'a, ba wani wallahi, ba wani, sai ka.
A'a, an gaya min ɗan Amerika yana zuwa.
Ai a'a.
To shi kenan. Bye bye baby.
Ka je kun haɗu da ita?
Na je na same ta.
Ko menene kaga ta yi ko?
Ta yi, ba matsala.
To alhamdulillah. Ita ma ta nuna tana ƙaunar ka.
Ƙwarai ta nuna.
Kamar yadda kai ma kace kana ƙaunar ta.
Insha Allah.
To abin da zan ma nasiha shine ka kiyaye. Shi sha'anin auren ibada ne. Dole ne zo mu zauna zo mu saɓa. Kai ka saɓa mata ta yi haƙuri. Kai ma ka saɓa mata ka yi haƙuri. Ka fuskance ni ko? Saboda aiki ne na lada, sai kuma shaiɗan ya ringa shiga. Amma idan aka yi yaƙi da zuciya, aka yi yaƙi da shaiɗan, to insha Allah za a ga an zauna lafiya. Ya zama cewar takalmin danƙon kaza. Mutu ka raba muke buƙata. Ko kai ka binne ta ko ita ta binne ka. Ka fuskanta, ku zauna lafiya. In ta yi kuskure ka yi mata nasiha a matsayinka na almajiri kuma mai ilimin addini. Ka gaya mata cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ki yi kaza ki bar kaza, kar ki yi kaza ki yi kaza.
Ka gani, a hankali sai ka ga cewa ta mallaki hankalin da kuma ta guji abin da baka so. Abin da kake so kuma ta so shi, abin da baka so kuma ta ƙi shi. Ka gane ko? Abin da zan ma nasiya kenan. Allah kuma ya sanya albarka. Allah kuma ya ba ku haɗin kai.
Baba, na ji daɗin nasiyan nan. In Allah ya yarda zan kiyaye da dukkan abin da ka faɗa.
Ke gidan uban waye ana miki magana kina ji? Ba ki san ko ni waye ba?
To me haka ina tafiya za ka To ina ruwana da kai?
Ke gidan uban waye ana miki magana ba ki ji? Ki san ba ki san ko waye ba ne ko?
Wa alaikum salam. Ɗanladi. Barka dai. Madalla. Lafiya dai na ganka kamar ranka ɓaci. Allah ya sa dai ba wani abu ne ya sake faruwa ba.
Na je can gidan baka nan.
Eh, ina nan.
To shine na ce ba in zo ko zan same ka.
Me yake faruwa kuma?
Fatima ce dai al'amuran nata sai addu'a.
Ai na san za a haka. Ai tun daga ganinka na san cewar akwai matsala.
Ta gagara ba ta jin magana.
Ka san yarinya ce ita sai a hankali kuma yar uwarka ce. Hannunka bai taɓa riɓe ba ka yanke kayan. Kuma shi sha'anin aure dama abu ne na haƙuri. Na zo mu ɓata ne zo mu shirya. Haka abin yake sai dai kai haƙuri. Ka ji ko? Haka za ka ƙara haƙuri.
Al'amura na aure na hakkin aure ba ta kulawa da ni. Ita abin da zan mata ba ta kulawa da ni. Ta gagara ga baki ɗaya ba ta jin magana ta.
Ita Fatima.
Eh, gashi kuma ni ina ganin ta a mazaunin ƴar uwata ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba zan zo in mata abin da ba daidai ba, shi sa na ce ba ni taso in zo in same ka.
To ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Yarinya ce ririta ta za ka ɗan yi, ka ɗan abin nan a hankali, ka gane? Ai bai kamata ka ga haka, ni kamar mahaifi nake a wajenka, ko ba gaskiya ba? Kuma ƴar uwarka ce. Don haka muka yi auren zumuncin muka haɗa ku saboda danƙon zumunci. Kar kuma a zo a samu matsala zumunci ya zo ya lalace. Ni ba na sa haka. Ƙara haƙuri, ka ji ɗan Ladi?
Isa dama na ce ba in zo in same ka kan ɗau matakin da ya zo ba daidai ba ya muku ciwo.
Bai kamata ka faɗa
Sa na ce gara in zo in same ka in sanar da kai.
Ɗan Ladi.
Dan akwai maganan ma da nake faɗa mata nake cewa zan zo in faɗa har tana ka je ka faɗa ɗin. Na ce to tunda kika gagari kowa ma iyayen ma za ki gagara.
Ka ci gaba da dannewa, ka ci gaba da dannewa, ka ji? Ka ci gaba da. Eh, in Allah da kuma zan same ka.
Malama Fatima, da fatan kina lafiya. Fatima, ya kamata ki so mai son ki. Kuma ina so ki gane cewa ni masoyinki ne na gaskiya. Ina so ki aminta da ni, sannan ki bani haɗin kai wajen aurenki.
Lalle ka fiye naci. Au, yanzu ka canza shawara kenan. Kana ganin za ka iya rayuwa da ni.
Hakika Fatima, a halin yanzu ba wata ƴa mace da nake ina so a cikin zuciyata, kuma zan iya sadaukar da kaina saboda ki.
Amma ina tausaya maka. Dalilin wannan yasa nake kula ka. Amma ina son ka sani ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina mai baka shawara, tun wuri ka je ka nemi matar aure.
Fatima, ina so ki sani, maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Kuma zan iya juriya wajen rayuwa da ke duk tsanani.
Lallai kam za ka bambance tsakanin aya da tsakuwa wajen taunawa, don kuwa ba za ta yi maka da daɗi ba.
Fatima, ni kuma na miki alƙawari zan kasance mai haƙuri da juriya wajen tauna ko da ku baki na ziki.
Fatima. Fatima. Fatima, kin ga dai zamanki a gidan nan fa ba zai yiwu ba a haka ba. Tunda yanzu Allah ya sa kin riga kin gama iddaki. Saka dole ne ki fito da mijin da za a aura, saboda wancan kara na zaba miki miji kin aura. Kin zo kin watsan ƙasa a ido. Na kuma yi miki wani kika kuma watsan ƙasa a ido. To kika nuna ke gagararriya ce. To saboda haka tunda haka ne abu yanzu na baki damar ki da kanki ki zaɓo mijin da zaki aura in aura miki, tunda na zaɓin ne baki so.
Gaskiya ni Abba har yanzu ban ga wani namijin da ya fi dace da ni wanda zan iya auren sa ba.
Duk mazan da ke garin na ba su dace da ke ba? Duk wanda na zaɓa miki ba su yi ba, to na ji zaɓo nakin wanda yi miki wanda ya dace da ke.
Ni a gaskiya Abba har yanzu ban ga wani tsayayyen namiji wanda ya dace in zauna da shi. Domin ni a gaskiya na ga gazawan maza.
Mazan ne gajiyayyu? Kina nufin duk namiji gajiyayye ne kenan. Duk wannan ƙoƙarin da ake miki. To shi kenan, rashin kunya na fuskanci ki so ki mutu, bari in gaya miki. Ƙarya kike yi. Ni na haife ki ba ke kika haifan ba. Dole ni ne zan zaɓa miki mijin da zaki aura. To tun da ke yanzu ba yarinya ba ce, ba zawara ce ki, ki zaɓo miji da kanki ki kawo a yi miki auren tunda haka kike so.
In na tashi auren na nemo shi.
To shikenan, ni fatan da zan miki, wayannan mazan in ba su yi miki ba to zan miki fata Allah ya baki namiji daidai da halinki, ki ga abin da zai faru. Ba fata nake miki ba, ina miki fatan Allah ya baki miji da i daidai da irin halin naki. Ina magana kina matsatsuka min ido. Tashi ki ban guri. Tashi ki ban guri. Me kike cewa? La ilaha illallah. Wannan yarinya, wanda yarinya saboda Allah saboda Allah. Ina da yarinya na kuma ba ya ta ba wallahi. Wato abin da yasa na kira ka san shi sha'anin aure da ka gan shi abu ne da yake buƙatar nutsuwa, ka tsaya kai tsayi ka ga abin da ya kamata ka yi. Shi aure tamkar ibada ake, kamar yaƙi ne ka taro wa kanka. Zaka dole Allah sai ya jarrabe ka da wasu abubuwa, za a yi ma biyayya amma wani sa'in za a ɓata maka rai sai ka yi haƙuri. Saboda haka zo mu zauna ne zo mu ɓata. Kuma duk wata tarbiyyarta da cinta da sha da suturarta duk wani lafiyarta da wani iliminta da tarbiyyarta duk yana ƙarƙashin mulkinka. Sai ka yi haƙuri. Saboda haka ka taimaka ka yi haƙuri. Ku zauna lafiya kai da ita. Ba wani abu da zan ce muku sai dai in ce Allah ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya. Ba wata matsala. In kana da ita kar ka ɓoye ka gaya mu. Babu? To Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a cikin wannan aure naku. To wannan shine dama da To ba komai.
Na gode baba. Ni zan koma.
To ba komai.
Wato ka san wani abu abokina, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Saboda duk irin macen da kake so ko kake nema a cikin garin nan, ko wace ce kuma ko ƴar wace ce, ni ne goya ma bayani ka so ta. Amma fa banda Fatima. Domin me? Saboda Fatima da kake kallonta abokina, na farko Fatima ba ma ajinka ba ce. Sannan wannan da kake kallonta ta fi ka duk wani abu da kake kai, duk yadda ka ɗauke ta wallahi ta fi ka. Ta fi ka wayo, ta fi ka wayewa da komai. Bari in gaya ma duk ta inda ka bullo mata, saboda irin mutanen ma da suka neme ta suka rabu, ka fuskance ni ko? To ko wallahi tallahi kar kai tunanin wai ka ce kai za ka haɗa kanka da Fatima.
Abokina kenan. Ina so ka ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan kai min addu'ar Allah ya bani juriyar zama da Fatima. Domin duk duniyar nan bana jin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan ita.
A na riga da na san cewar yanzu kai idonka a rufe ki. Domin me? Duk duniya kai kana ganin cewar kai fa ka samu mata aure. To amma kuma ba za ka fuskanci me nake nufi ba kuma me nake ganewa ba. Shi sa Bahaushe ya ce kowa sirariya ya san za ta zub da ruwa.
Amma ka zauna sosai ka yi tunani kuma ka yi nazari.
Kina, sai dai ka san ita soyayya ba ta da wannan tunanin. Kuma ba na tunanin zan iya rayuwa da wata ƴa mace bayan Fatima a duk faɗin duniyar nan.
Gaskiya ne abokina, yanzu na tabbatar da cewar idanuwanka sun rufe akan Fatima. To amma fa kar ka manta, iska fa za ta wahalar da mai kayan kara fa, saboda na fuskanci gabaki ɗaya kai duk wasu abubuwa kawai kai in ba Fatima ba kai ba ka ganin komai. To kada ka manta. Eh, kar ka manta. Ka so mace fa ba shi ne ba, a'a, mace ta so ka shi ne a rayuwa. Kar ka manta abokina, amma ka zauna ka yi tunani.